Shi haƙuri duk ni ban yi tsammanin da irin yanayin shi Malam Ibrahim a wannan yankin namu na Abuja. Gaskiya muna tunanin samun irin shi. Duk da yake dai mun san cewa duk irin halin da mutum, duk irin yanayin da mutum yake da shi, ana iya, Allah yana iya mai da rayuwarsa, amma dai gaskiya yanzu samun irinsa yana da wahala.
In aka ce a yi magana kan ainihin halayya ta Malam Ibrahim Shahidi, to ko ama wanda aka tambaya za su iya cewa komai. To masha Allahu, a zaman da ya samu kai ne a wannan wurin kusan shekara 9 ko 10, to insha Allahu kowa ya ji labari cewa bawan Allah ne ya shahada, to yakan ji wani abu ne. Inda abin a tambaye shi ne a ce ya wani laifi, zai ce gaskiya bai yarda ba, kama daga gwarawa da ke wurin, da ƙabilun Yarbawa da ke wurin, da shi karan kai ne mai garin da ya ji an ce Malam Ibrahim ya yi shahada, sai da ya ce tabbas wannan al'amari lalle addini ne, zalunci ne. Domin wannan bawan Allah da shigarsa da fitarsa duk addini ne, da zamansa da hulɗarsa da maƙwabtanmu, mu dai zaman mu da shi nan kusan ni ko da na ce ga limami na, idan Malam Ibrahim yana nan to zan ce limami na ya tsaya shi ya zo ya ba da sallah, saboda siƙa ta da yadda da shi. A matsayina na gwari ina son wannan bawan Allah kamar ka ce mahaifina ne. A yayin da ya ji cewa ma Malam Ibrahim ya buƙaci ɗauki ‘yata in ba ɗansa, sai ce shi ya so a ce Malam Ibrahim yana da ɗiya saboda shi ba ya aura. Iyakar ƙarshen wato ainihin zaman mutunci da yarda kenan.
Abokan aiki, duk wata matsala da za a iya zuwa da ita aiki, musamman aikin harisanci. Duk abin da za ka zo wa Malam Ibrahim da shi, kowane iri ne, gaskiya zai iya daurewa. Musamman da yake ni gaskiya aminin sa ne, abin da ya shafi abokan aiki da 'ya'yansa da hatta su waɗannan yaran, gaskiya ko matsala ya samu da 'ya'yan shi kan ce min ga abin da suka mishi kuma in ɗau mataki a kansu. Ba ma abin da ya shafi aiki ba, abin da ya shafi gidan shi ma yakan ce in hukunci a kan gidansa. Kamar wannan yaron da muke magana ɗin nan, na san ya sha mishi laifi ya ce je ya hukunta shi. Na farko kenan. Sannan ka koma magana abokan aiki Harisawa, to duk wani abin da ya shafi aikin harisanci, gaskiya duk wanda suke ba shi matsala akan aiki, to duk abin da ya zo zai kira ni ce mun kaji kaji, kuma mu zauna mu tattauna da shi akan ya za a warware waɗannan matsaloli.
Mutanen da ke ƙauyen na ɗan zagaya na hirar su a matsayina na maƙwabci ne ƙofa da ƙofa, to har yanzu har bisa yau suna masu juyayi kan cewa baya tare da su. Wasu ma suna ganin cewa yana nan, kuma wannan ita ce dama abin da Allah ta'ala ya saukar da aya a kai cewa ba sun tafi ba ne, a'a suna tare da mu. Amma halayya ta Malam Ibrahim to ba ma buƙatar ka bincika domin a hili take ko kuma a zube take ga kowa.
Malam Ibrahim duk inda za ka ga an shirya wani abin da ya shafi tahajjud, muna da tsare-tsare da inda shi ya tsara mana a wannan unit ɗin. Duk kamar a baya mukan ware duk sati 2 muna zuwa mu kwana a markas. Wannan shi ya tsara mana wannan, duk kwana 2 za mu je mu yi tahajjud. Bayan mun yi tahajjud nan mun kwana, da safe za mu fita ko mu da motsa jikin.
Kusan Malam Ibrahim ce duk inda ka haɗu da shi kawai ka haɗu mai ibada. Ko a mota kuka haɗu da shi kana jin akwai yiwuwar kai ka ɗaga masa ya zauna ko baka san shi ba. Saboda ka gan shi ka ga alama akwai wannan, akwai Allah tare da shi. Da za a tarar da mutane suna rigima, to Malam Ibrahim baya wurin, yana zuwa rigima wurin ta ƙare kawai. Saboda yanayin kusancin shi ga Allah subhanahu wataala. Ibada kuma wannan gaskiya baccin sa ma in ce kaɗan ne.
Mai lallai kan yanayi ne irin gudunmawar da yake bayarwa an kawo mana hari wajen kare kai. Gaskiya wannan yana nuna irin sukan da yake da shi da Allah. Kamar yadda na kawo maka daga gida Alhaji Ɗanlami zuwa Malam Mina zuwa shigan mu garin Sokoto. Duk irin wannan gaskiyar magana ya yi ba da gudunmawa da za ka iya fahimta cewa lallai yana da suƙa da Allah. Wajen irin yadda yake iya tunkaran in an kawo hari iya ba da gudunmawar da yake iya bayarwa. Har zuwa kuma ranar da aka kai ga zuwa gidan malam, na san ya tara mu a nan cikin hall. Bayan an tashi daga program yake cewa, muna tashi daga program sai labari ya zo cewa yanzu fa ga abin da yake faruwa a gidan malam. Yanzu me za a yi? Muka tattauna, ya tambaye ni mutan Harisawa nawa ne wanda za su je duty haka. Tunda ni nake kula da masu duty ɗin haka. Na ce mai to yanzu muna da aƙalla mutum biyu saura ɗaya. Ya ce to duk yadda za a je a nemo ɗayan nan ko kuma shi ya tafi.
A lokacin yake nuna mun zai tafi Zaria in ba nemo mai tafiya. Sannan muka je muka ɗau matakin nemo mai tafiya ɗin. To ashe dai yana gaya mana zai tafi ɗin, ba musamman zai tafi ɗin. Gashi dai mun samu, saboda yanayin da ya caccanza ɗin da abubuwan da suke faruwa. Kafin mu sallami mutane su tafi ma ne sannan na kira sai na ji ya kusa Kaduna. Yana kiran shi ya ce ma yanzu ga shi zai shiga Kaduna. Na kira shi misalin ƙarfe 11 na dare. Na ce mishi yanzu ga mu mun zo muna ƙofar doka. Sai ce to babu gurin shiga gidan malam, amma mu koma santa. Idan muka kwana a santa da safe ido na ganin ido, idan yanayi ya bayar muna iya shigowa. Sai muka koma santa muka kwana. Bayan mun kwana a santa, gari na wayewa, tun da komai ke faruwa muna waya muna ji, sai muka kama hanya zuwa gidan malam. Muna je gidan malam, gaskiya sannan na je lallai ni dai kamar riga na gan shi da ido na. Amma dai an tabbatar mun kamar su Malam Abubakar da sauran waɗanda muka je, akwai wani Usman ya ce mun lallai ya same shi da harbi a kansa. Amma ni ban gansa ba. Tunda ni sanar da gaskiya gidan malam ina zuwa na tarar gidan yaya mu kuma na ɗauki kawai na ɗauka maka na kawai abin da zan iya yi da wurin. Lallai kan daga nan magana da muka yi da shi cikin dare shi kenan kawai ban ƙara samun sa ba. Ko wanda suka gaya mun sun same shi a waya da safe. To matsalar ni tun da zan tafi ma dama waya na ta ɗauke. Sai zama sai dai na ɗauki waya tun da wayan shi tana kai na in kira shi.
Ina burin ni ne saboda ya samu abin da ya dace da shi. Dama burinsa ne shigarsa da fitarsa, tashinsa da dalinsa, wannan shine burin Malam Ibrahim. Baya wata hira wadda ta wuce maganar shahada. Ko maganar gida aka yi ko rosan ko nan sai ce kai mu da ke jiran shahada. Saboda haka ni ina jin ya samu sanci wannan abin da yake buƙata ne ya samu. Allah ta'ala ya haɗa mu da shi. Saboda haka wannan shine abin da na sani. Ban ji wani damuwa ba sai ni ji ƙarin yi masa salati ga Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ranar da aka ba mu sanarwar cewa an kai wasu marasa lafiya asibitin Shifa. To a daren da na samu labari na shiga Zaria, na kwana a wannan unguwar da ake ce mata Tudun Jukun. Na kwana a Tudun Jukun, sassafe kamar yanzu na je shi wannan asibiti na. Na bi duk inda ake ajiye marasa lafiya a Kaduna na same shi da shi da Malam Abubakar da dukkan su dai babu wanda iya gani a cikin sai wasu 'yan Suleja waɗanda suka samu raunuka haka. To su muka gaggana da su a asibitin, da Malam Tahir ma na same shi a kwance a gadon asibiti a